Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga inda za mu tashi.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun haɗe sana'a, muka yi kiran sana'a muka ce ta kasu biyu. Akwai sana'a ta dogaro da kai ko sana'ar hannu ko siye da siyarwa, kuma akwai aiki, shi ma sana'a ne. Tunda yawanci za ga occupation ake ce musu da Turanci. Sai ka sa civil servant, public servant ko businessman ko an wata have. To amma dai a Hausance in an ce za a haka zai buɗu. Shi Bahaushe sai ya ce akwai aikin gwamnati, akwai sana'a, akwai sana'a, akwai aikin gwamnati, akwai kasuwanci. Kasuwanci yana zaune daban. To haka ne. To amma dukan mu nan tunda akan mata ne sai muka rarrabe abubuwan muka bar su gida biyu. Shine jiya muka yi magana akan sana'a, alfanunta da kamar yadda Anty Lami ta sa wata kalma da na ji daɗinta, da ƙalubalenta. Kuma ko me yake da amfani yana da ƙalubale, ko menene banda addininmu. So amma yau kuma sai muka ce za mu tashi akan aikin mace. To aiki shi ma wani ɓangare ne na sana'a, amma dai sunansa aiki kamar yadda muka faɗa. Shi kuma in ka ji an ce mutum yana aiki sai an samu abu guda huɗu alal aƙalla. Na ɗaya za a samu ma'aikacin, za a samu wanda ake wa aiki, za a samu gurin aikin, za a samu shi aikin. Wayannan abubuwan huɗu akwai su. Za a samu aikin, za a samu ma'aikacin, za a samu wanda ake wa aiki, za a samu gurin aikin. Akwai wasu masu aiki da na sani suna yin aikinsu yadda ya kamata, amma tun da ba sa zuwa gurin aikin su zauna sai ake rage musu kuɗi.
To fa.
Eh, ga aikinsu kullum za a ji, har an yadda ma ana yi kullum za a ji, tunda abu ne da ba ɓoyayye ba.
Za a yi.
To amma tunda ba za su je gurin aikin su zauna, zaman ko da zai wa gun aikin amfani ko ba zai masa ba, tunda ba su je ba sai ya zama sharaɗi ne da ƙa'ida. Shi ya saka wani daga cikin masu aikin gwamnati yake faɗa. An ce wai ana biyan sa albashi har Asabar da Lahadi. Ya ce wa ya gaya maka muna hutu Asabar da Lahadi? Ba wani ma'aikacin gwamnati da yake hutu a duka sati, a duka shekara baka da hutu. Hutun da kake da shi ɗaiɗaiku ne na sai ka roƙa. Yanzu Anty Lami, a dokar aikin gwamnati ko annual leave, hutun shekara mutum ya rubuta, to ba zai bar garin da ma'aikatarsa take ba. Sai da izinin shugaban ma'aikatar cewa zan bar gurin.
Sosai, sai ya faɗa. Sai ya faɗa.
Hakanan weekend bakka da wurumi yanzu in ce ina Najeriya bari in tafi Nijar ko Ghana. Wai ai weekend ne ko public holiday ne, in ne haka na karya doka. A dokar gwamnati ko da yaushe a cikin aiki kake. Wannan ogan naka zai iya kiran ka ya baka umarni. To waɗannan abubuwan guda huɗu, bari mu kalli uku waɗanda ba ruwanmu da su Anty Lami. Sai mu zo mu kalli ɗaya da yake da ruwanmu da ciki. Wanne ne uku da ba ruwanmu da su, ko kuma tunda sai wanda muke da ruwa tsakin ya fi shi ne kaɗan, bari mu fara duba shi Anty Lami. Wanne ne muke da ruwa shi? Shine ma'aikacin. Amma aiki da gurin aikin da wanda za a yi wa aiki ba mu da hurumi sosai a kansa. Amma kuma za mu ɗan taɓa su saboda da su ne tattaunawar mu za ta fito. Anty Lami, na farko ka ɗauki wanda za a yi wa aiki. Duk wanda aka ce zai fita aiki to da wanda zai wa aiki. Ba kasafai mutum zai fita aiki ya je yo aikinsa ba. In ka je ka yo aikinka sunansa sana'a ko kasuwanci. Amma in ka ji an ce mutum yana aiki, ma'aikaci ne, aiki yake yi na wani gurin, na wani. To wane ne yanzu wanda za a yi wa aikin nan? Wanda za a yi wa aikin nan Anty Lami ɗayan biyu ne. Ko kuma idan mun so mu raba shi guda uku, amma da Turanci za su rabu guri biyu. Ko dai ka ce agency ko individual. Ko wata hukuma ko kuma mutum. Mutum zai iya buɗe wani guri Anty Lami wanda zai ce kowa ku zo ku dinga yi min aiki zan iya ba ku. Akwai kuma hukuma. Abin da ya sa na ce zai rabu biyu da Turanci kenan. Idan da Hausa ne kuma za ka ce akwai aikin gwamnati akwai na kamfani. Amma da Turanci idan ka ce hukuma, Aikin hukuma dukansu ya haɗa kowane irin aiki. To mu je wannan, idan ka ɗauki aikin hukuma misali Anty Lami, idan ka ɗauki aikin hukuma ko ka ɗauki aikin wanda muka kiransa gaba ɗaya muka ce agency. Duka wani agency da za ka yi wa aiki yana da ƙa'ida, yana da sharuɗa. Kuma lokacin da ake tsara wannan ƙa'idodin da sharuɗoɗi, a mafi yawan lokaci ba su da wurumi ko alaƙa ko lissafi da matar aure mai ƙananan shekaru, matar aure mai manyan shekaru, matar mara aure, budurwa, bazawara, mai mara, babu ruwan tsarin da ake yi da wannan.
To, so, Da wannan.
Allahumma sai dai ɓangare ɗaya da za ka yi adalci shine akwai abin da suke cewa maternity leave, hutun haihuwa.
Leave, ƙwarai.
Wannan hutun haihuwa ba a ce wai mace mai aure ake ba fa. Ko mai zaman kanta ce in ta yi ciki za a ba ta hutun haihuwa.
Ko,
Wannan ko ba wai iya tsabagen tausayi ba ne. Kawai tunanin za ta ɓata musu aiki.
Aiki.
Za ki zo da tsohon ciki ko za ki zo da yaro yana ta kuka yana, shi yasa wasu ma'aikatan masu zaman kansu sai su zabtare rabin kuɗi in tana hutu, ko kuma ma su ce ba biya sai ta gama hutu, sai ki ganta far kwana 40 da haihuwa ta dawo gun aiki.
Wataƙila ba za ta iya yi ba. Ba biya tun da ba ta. Ta ce ta dawo.
Amma wancan kuwa na gwamnati da za su ba da wata 4, to wata wata ma 7 za ta yi. Kan ta haihun ta ɗebi wata 3 da laulayi da waye ta ƙi aikin, ta haihu bayan wata 3, sai kuma yaro ya zama bardan goyo za ki ganta.
Bardan goyo.
To wa'innan gurin da ake wa aikin Anty Lami a mafi yawan lokaci ƙa'idodi da sharuɗan da suke ajiya ba sa kula da kina da aure batta da aure. Bazawara ce, menene ake cewa bazawara ce ko budurwa ce, babu ruwansu. Musulma ce ko ba musulma ba. Ƙa'idodi ne aka shimfiɗa su, universal ƙa'idodi.
Ka sa hannu, kin sa hannu, shi kenan.
Ta mata da muke aiki ita babba ce, sai aka yi irin taron nan aka zo taro. A can wata ma'aikata ce, ɗaya daga cikin ma'aikatoci da na taɓa samun kaina. Wallahi Anty Lami, da aka zo masu raba abinci sai suka ɓata mata rai. Sai take cewa, sai ake ba ta shawara, yo ga wance da wance da wance. Ta ce yanzu ke da nake ganin ki da kai da nake ganin ku masu hankali, ku ne za ku ce mu ebi 'ya'yanmu musulmai mu tura su raba wasu da ba ma musulmai ba, ba addinin su ɗaya ba abinci, su ke dinga kewaye tsakiyarsu suna tafiya suna ƙare musu kallo, kuna kallon yadda suke neman raguwa. To wannan mai basira aka samu da hankali. Amma da wani namiji ne shugaban ko mace ce da ban tamu da tarbiyya ba, za ta tura wannan. Ta ce ya za a yi mu tura yara 'yan mata ko kuma masu ɗanyen jiki, matan aure amma da yarinta, mu tura su tsakiyar wa'innan mazan. Mu ce wai su za mu dinga tura gurin kwanansu da ina suna kai musu abinci. Ce da ka muke zaune. Wannan fa ba doka aiki ce ta ce ba. A dokar aiki ko za a iya sa ta ko meye wannan macen. Wannan shine gurin aiki kenan. An tsara shi a wa'innan dokoki.
Dokoki.
Sannan sai wanda gurin aiki da wanda za a yi wa aiki, bari mu haɗe sai mu tattauna. To wanda za a yi wa aikin haka ma, idan na individual ne, mutum ne nasa, to wannan sai abin da ka gani. Mafi yawan lokaci mata ana ɗaukan su sakatarori ne. Idan kuma a irin gidan rediyo ne, ba zan muku kara ba Anty Lami.
To, i mana ai.
Gaskiya in ta zo ko ta kare ce a bashi kayansa.
Eh, a faɗa mana.
Idan a gidan rediyo ne mafi yawan wa'innan 'yan matan da suke da zaƙin murya, in a gidan kuma talabijin ne wa'innan da suke da ƙananan shekaru da su za a dinga decoration, ana amfani da kallon su, ana exposing ɗinsu kasiyatun ariyatun. Yanzu in kika ce a baki host, ba lallai a yadda a ce za a baki irin gwanda, saboda ba za ki je kina ɗan bin waƙoƙin nan in an kunna ba.
Ina.
To sun fi son su yi amfani da abin da shari'a ta yadda ko ba ta yadda ba gurin samar wa kansu riba. Idan individual ne ko private. Riba ne, profit oriented ne. Za ki ga su ne a reception, in kika je ofisin wani ita ce sakatariya. Akwai wani da ya taɓa ba mu labari, Dakta ne, ya ce har ga Allah irin wannan kantuna ya je da suka girma suka zama kamar kamfani siyayya. Ya ce wallahi yana zaune sai ga wata yarinya ta zo tubarkalla kallabi tubani, in ji Bahaushe. Na da, yanzu maza yara da yawa fa ba su san tubanin ba ma.
Lalle kam. Ba su sa ina suka san tubani kuwa.
Ni ko yaushe rabon da in ga tubani.
Anti Lami, ke ce mai kicin, ki mana tubanin nan wani.
To.
Ko don mu karya rantsuwa.
To.
Yanzu in ka ce za ka sai tubani, ina ka same shi?
To.
Garin nan sai ɗaiɗai.
To.
Wallahi duk an watsi da irin wannan abinciccika. To, ya ce wallahi da ta zo, ya ce da ta fara min bayanin kayan da suke ciki, ya ce sai ya mance ma me ya zo siya.
A a a a tashin hankali.
Wallahi ya ce shi kenan da ya zo ya ce a bashi abin, ya zo ba niyya, ya ce wallahi tambayar kuɗi ya sai guda biyu, ya ce a gwada, ya ce mata gwaggwada ta kunna. Sai wani ya zo ya kama gwaggwada, ya ce ka bari man ta yi.
Ta yi.
Ya ce wallahi ai ba abin da ta iya.
A to.
Ita ma ta ce wallahi ita ba.
Dama wannan dai gwalangwasan ne.
Ya ce shi ne ya ce wato ke ajiye ki aka yi ki yaudari irin mu.
Eh, ba
Mai ban dariya ne muka yi ta dariya. To mafi yawan lokaci amfani ake da ko muryarsu ko halittarsu domin jawo wa gurin da suke wa aiki riba.
Ko halitta
Babu ruwan mai gurin me zai faru afterward. Kuma ko a ina ne za ki ga yadda ake systematically ake raba wa mata aiki gwargwadon gwalangwasansu. Wallahi gwargwadon kamun kanta, gwargwadon tozartar da kanta. To haka idan kuma gurin aikin gwamnati ne, a gwamnatoci ko kuma hukumomi da yawa, har gwamnati sai ta yi doka sexual abuse, yadda wasu suke amfani da kujerar da take saman mace gurin ko tunda waɗanda aka fi raina ba tsangayoyin ilimi aka fi raina ba, education institution, higher education, har doka aka yi, har aka yi wani bill a house, idan zan iya tunowa, wai sex for mark against, doka ce aka yi ta yi against sex for mark, ya malami ya nemi yarinya ko ya nemi ɗaliba don ya bata maki. Aka yi ta rubuce-rubuce ƙungiyoyin mata. To muhimmin wannan abin ana nuna muku yadda a guraren aiki wanda ba individual ba, wasu suke misusing opportunity na zama head na wata, tana da aure ko ba ta da aure, gurin neman ta da wani abin da bai kamata ba. Wannan su ne su kuma ma'aikata. Akwai nagari da za su zauna la akwai mutum da na sani a ma'aikatar gwamnati ce, amma yau da zai ga wata, kuma fa babban ma'aikata, shi kuma ɗin irin dai ya daɗe a aikin, amma wasu ma da yake faɗa sun fi shi matsayi a gun aiki, amma zai kiran mace ya zaunar da ita, ke wace irin ballagaza ce za ki dinga shiga kaza kaza don ki bawa marasa kunya ƙofa na su raina ki.
Kina kaza, kina kaza.
Amma akwai matar da da kanta take faɗa tana dariya, take cewa wallahi wai akwai wai maza sun sha biyo ta, tana da 'ya'ya fa.
To shigar da ta yi ne.
Wa'inda 'ya'yanta wani sa'an ɗanta ne, kuma ba ta jin komai, ta sako mayafi ɗan ƙyaƙƙyaƙƙyaƙ. To akwai wallahi masu tsoron Allah a ma'aikatun wa'inda Anti Lami wallahi ba doka ba oda babu ruwansu, ba za su barki ke da kanki ma. Akwai wanda na sani in aka tashi daga gurin aiki ofis ofis zai bi, sai ya ga ka fita. Akwai wanda irin yana sai ki ga yayi baƙi mata da waye, takanas zuwa zai zauna a ƙofar ofis ɗin jira ku gama tattaunawa ku fita, yayi ta zagin sa ya ce a banza.
Jira yake ku gama su tafi.
To akwai wa'innan har yanzu a cikin gwamnati, har yanzu a ma'aikatunmu wallahi akwai. Akwai masu tsoron Allah da kishin 'ya'yan mutane da matan mutane. Amma akwai wanda wallahi in ya zauna yana hira da matar wani, saboda kawai ita ɗin bata da kamun kai, to shi kuma ya taya ɓera ɓari kuma ya kulle nasa a gida. Kin ga shi da ba zai yi talla da su don ya ci riba ba, amma da su yake amfani. Akwai wanda sai ta zo za ta rubuta abu, wani malami ne zai ba da assignment, wai ba za a yi submitting, class captain ba zai karɓa ba, kowa sai ya zo da kansa ofis.
Kowa sai ya je da kansa ya kawo.
Akwai wanda za ki je ga kujerar ta aikin ka ga mace a kai. To idan kuma mace ta hau kan kujera, wane tukuici ta ba wanda ya bata aron kujerar nan ta hau? To akwai waɗanda su kuma a gwamnatin suke, tun da gashi har da doka ma wanda wasu kuma suke amfani da rigar, ga su ICPC nan, hukumomi ne da duk gwamnati ta kora su domin ɗa'ar ma'aikata. Tunda babu wacce za ta fara aiki yau ta zama oga.
Anty Lami, da promotion kowa ya sani wannan sanannen abu.
Sosai.
Da promotion ake yi. Kuma yayi wahala ki ce ga wata ma'aikata mata ne zalla a ciki.
Ake
Idan ma da matan zalla, su ma akwai
ko women affairs da ake cewa ai a cakuɗe suke.
Akwai men da men and women affairs kenan.
Akwai maza, Yawwa, lalle kam.
Da yau mu haɗe mu ɗan gyara ko mu ce akwai men and women affairs, amma ba zai yiwu.
Ba zai yiwu a ce su su kaɗai ba, ai daman irin waɗannan kai da wuya dai a samu wata ma'aikata ma da za a ce zallanta mata ne.
Na taɓa dariya wajen 2003 ko 7 dab da zaɓe a wata mazaɓa a nan cikin garin Kano, wai an je aka ce ana ƙaddamar da shugabannin mazaɓar, da aka ce woman leader, wani namiji ya tashi.
A a Woman leader.
Wai shi ne woman leader, wai su ba su samu mace irin masu
Ga sunan fa, ga sunan kuma kai man ka fito.
A har gobe sunansa woman leader.
Ai shi kenan ya ji a kansa.
Saboda wai irin masu son mukamin nan ne, gashi an rabar, shi ne ya ƙwace woman leader.
Ya ƙwace woman leader ɗin.
To yawanci wayannan su ne abubuwa guda biyu. Sannan na uku, Anty Lami, sai aikin. Wannan mun samu ma'aikata da wayanda za a yi aiki, saura aiki. Shi kuma aikin, kamar yadda Anty Lami ta yi riga malam masallaci, wanda haka ya kamata a riga malam zuwa masallaci a yi nafila. Kada ki ce na ce kin ce.
A'a, to ai na yi shiru.
Yauwa, haka ya kamata. To riga malam masallaci ta faɗi kalolin ayyuka, ta ce akwai su koyarwa ne, aikin ofis ne, aikin kamfani ne. Aikin kamfani fa na kwana ma. Kin san wasu matan da yawa suna irin ayyuka ne na private asibiti, ayyuka ne na shi asibitin gwamnatin, ayyuka ne na private makaranta, ayyuka ne na makarantar gwamnati, aikatau ne a gidan wani.
Ai, ƙwarai ana kwana.
Kin san akwai matan da suke zuwa tun daga yara waɗanda za su je wani gidan aikatau.
Ai, eh.
Wani aikin na kwana nan za su ba ta ɗaki sai lokaci bayan lokaci ta koma, wani kuma da safe za ta zo sai ta yi girkin dare, sannan sai ta tattara ta koma.
Ta kwana. Ta tafi gida ba. Je ka ka dawo.
Wannan shine yanayin ayyuka da muke da su a ƙasa sofa. Duk da a cikin karkara za a ga akwai wasu ayyuka, wani kuma na 'yan awanni ne. Za ki je ɗan taya su, za ka yi roron gyaɗa da wane ne.
Gona, akwai gona, yawwa.
Mu ma nan cikin gari akwai ma'aikaciyar da za ka ga ko zuwa za ta yi wanke-wanke suke so a yi musu na safe. 'Ya'yansu ba sa nan. In ta yi wanke-wanken safen nan za ta tafi. Akwai kuma aiki irin na 'yan gayu da za su fita aiki ne, ita ma ta cas ta cas ta fita, wanda Anty Lami ta faɗa na salary. To waɗannan su ne ayyuka. To kuma kowanne bari mu ɗauki mu raba su gida uku kaɗai. Kowanne sai mu ɗan faɗi netarsa. Yanzu idan muka ɗauki aiki na gaɓɓai wanda babu skill a ciki, babu gogewa, Anty Lami. Yawancin aikin gaɓɓan nan su ne wanda muka faɗa, ko na karkara ko wankau ko kuma wani abu. Wannan babu karatu, baya buƙatar karatu. To mafi yawan lokaci wa'annan muna da tariye-tariye yadda mu'amalar mai aikin take kasancewa da waɗanda take wa aikin. A mafi yawan lokaci duk wacce za ta tafi gidan wasu ko ta kwana da gidan da ba muharraminta ba, to daga nan gurin mun sanya mu'amala take kasancewa. Sannan akwai ɓangare na biyu, Anty Lami, shi kuma skill work, aikin da ƙwaƙwalwa da karatu. Shi kuma ya rabu biyu. Akwai wanda za mu raba mu bar shi kamar na primary, na koyarwa. Na koyarwa bambancinsa da ragowar ayyuka da lokuta da inda za ka ga matar. Tunda a kan mace muke tattaunawa. Yanzu duk wanda yake koyarwa a makaranta, duk wacce take koyarwa a makaranta, idan miji ya so sai ma ya haɗa 'ya'yansa suna makaranta.
Makarantar da take ba.
Kin fahimce ni?
Eh.
To sannan akwai aiki na ukun kenan kuma, wanda shi kuma aiki ne na ba na makaranta ba, any other aiki. Aiki ne misali da wata ma'aikata, kamar yadda kika ba da misali women affairs. Mai yiwuwa wani aiki zai iya kai su wani gurin. Yau suna nan, za a iya assigning ɗin su tafi wani gurin wani aikin. Aiki zai iya kai kowane ministry ma in kika faɗa. Aiki zai iya tashin su daga ministry na supervision ne, menene, aikin office ne. Za su je su zauna ga office kullum a cikin wannan aikin suke, a zaune suke. To bambancinsa shine shi wannan aikin koyarwa mace za ta iya yin wata ko shekara ba ta bar makarantar da take da sunan aiki ba, in dai ba mai yawo ba ce, in dai ba mai wata kurɗa-kurɗar da ganin na isa ba ce. Anty Lami, Allahumma ma a ce private makaranta ce.
Kin ga ba wani magana board ko ministry
Da za ta je ta tambayi permission.
Ta je ta yi wani abu. Kawai in ta zo makarantar nan ta zo aiki.
Sai an tashi.
Amma idan na gwamnati ne, wataran zai iya yiwuwa wani dalili ta makara ko ta yi me, ko a ce an yi posting ko an wannan. To shi wannan shi ake gani aiki ne da yake da ɗan control, kuma lokacinsa ba kasafai yake kaiwa na ragowar ayyuka ba. Yayi wahala a samu aiki na koyarwa a ce mace za ta fita ƙarfe 8 ko kafin 8 sai ƙarfe 4 za ta dawo.
Gaskiya.
Sakandire ce dai ƙarfe 2 ake tashi.
To sai dai ko manyan makarantu ko?
Za mu su suna cikin can ai.
Can to.
Ai wannan zaman kanka ne.
Gaskiya.
Ai wannan manyan makarantu.
Gaskiya. Na manya ne dama.
Anti Lami, da wataran wata za ta zo ta zama HOD.
Gaskiya.
Ba ta da lokacin shiga, ba ta da lokacin fita, kuma wayarta kullum a kunne.
A kunne.
Wannan ko idan mai kamun kai ce, wallahi za ta iya kulle wayarta, za ta iya rufe wayarta in ta dawo gida. Yanzu in kin ɗauka mafi yawan makarantu daga an tashi aiki ya ƙare. Ana tashi daga makaranta aiki ya ƙare. Amma wayancin da kike faɗa ko ai su wayannan makarantun manya ne da kika faɗa. Aiki ne ba kama. Saboda haka wannan ko in dai ba mai abu bace, to wannan sai ya bata da cikakken abu, ɗan sauƙi gurin kamewa, ɗan sauƙi gurin gane ina aka dosa, ɗan sauƙi na exposure. Amma yanzu wacce take ga makarantar koyarwa a makarantar gaban sakandare, Anti Lami, daga mutane ne daga inda suka taho ɗin ya ƙaru.
Sakandare.
A gaban waɗanda za ta tsaya ta koyar ɗin duka balagaggu ne, mace ce ce. Ko da maternity leave da muka yi magana, Anti Lami, za a ba ta lokacin da ciki take da EDD. An fi saka expected date of delivery. Kin fahimce ni? Wa'annan ko waɗanda take koyarwa a makaranta, shi yasa na ware ta. Wasu yara ne under age, waɗanda a 'ya'ya suke a gurinta duk ƙananan shekarunta. In dai har ta kai da ta yi aure, Anti Lami, mafi yawan waɗanda suke secondary, primary ɗin nan da junior secondary, za ki ga nawa suke. To shi yasa muka ware. To waɗannan mafi yawan lokaci idan ka ɗauke su za ga suna da sauƙin lura da sauƙin kuma ina za a yi. Sannan abu na uku su ne waɗanda suke a higher education da ragowar makarantu da kamfanoni da asibitoci. Wata yanayin aiki zai kama za ta tashi daga gidan mijinta da daddare ƙarfe 8 ta tafi gurin aiki, za ta dawo gobe da safe. Yanayin aikinta ne. Yanayin aikin totaran zai kewaya ta tashi da safe sai yamma za ta dawo. Yanayin aikinta zai bata ko da fitar kashin awaki suka yi da mutum ba zai bi ta gun aiki ba. Yanayin aikin bai warranting inda miji ma zai iya bi ko ɗa ba. Yanzu mace tana likita ko za ta tafi an aiki, ta ya mijinta zai bi ta? Yanzu mace tana koyarwa a higher education, ta ya mijinta zai bi ta? Akwai wanda suke gwatanta wai su ce bari su je su zauna ta gama lecture su taho.
Su taho.
Faɗa suke.
Gajiya ma za su yi.
In aka kwana biyu Anti Lami ta zama HOD ko ta zama wani abu, sai ka ce hukumar makaranta kar ku ba ta responsibility. Mata ta ce ba na so ta zauna a ofis.
So nake ta koma gida da wuri.
Ko sai ka hana ta koma makaranta.
Tunda dai ai bari ai aikin haka zai haƙuri da komai.
Ko ka ce kada a ba ta ɗalibai balagaggu ta je ta zauna tana ta gyaran mayafi a gaban su.
To Higher institution ko a ce ba a balaga ba.
Su da haka wannan suna da wahalar controlling. Hakanan tana aikin kamfani, yadda yanzu na ga mutanen mu sun fara shiga aikin kamfani. Anti Lami, baka da wurin mun ka ce ita a sa ta aiki kaza, gurin aikinta a ware maza mata kawai, kowa zai mata waya ma ya nemi nan mace ya gaya mata saƙo, tunda taka ta gwal ce a gaya namiji ya gaya wata, sannan ita a gaya mata.
Ai wannan ma tsarin dokar ba shi da ikonsa. Tunda ya bata ta ce aiki dole tsarin ma'aikatar zai bi.
To a taƙaicen taƙaitawa duka abu ukun nan da muka tattauna, Anti Lami, ko babu wanda namiji yake da hurumi a kai. Miji ko uba bai da hurumi a kansu. Kin gane? Gun aikin, wanda za a yi wa aikin, yanayin aikin.
Aikin.
Duka ba shawarar ta ita, ba shawarar iyayenta ko wani waliyinta ko wani mijinta a kai.
Ba To, Za mu ɗora.
Idan Allah ya kai mu tattaunawa ta gaba, da yardar Allah za mu tashi akan me alfanu Da ƙalubale, wata magana da Anti Lami ta faɗa, da ƙalubalen aiki. Mun yi na sana'a, wannan kuma alfanu da ƙalubalen aiki a gurin mace. Da yardar Allah shi za mu tashi. Allah muke roƙo ya datar da mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.